Watan jama'a, idan har na tuna cewa guy nan da ke taka rawa, watan Vijay Thalapathy, yanzu haka shine CM na Tamil Nadu, abun sai ya bani mamaki. Guys, kun san irin record da guy nan ya kafa kuwa? Da farko dai, Chiranjeevi baban Ram Charan ya shiga harkar siyasa, da siyasa bata karɓe shi ba sai ya zo ya haƙura. Na biyu kuma shine wannan jarumin da ake kira Rajinikanth, haka shi ma ya forming na partyn sa kamar Vijay Thalapathy, shi ma bai yi nasara ba, haka ya zo ya haƙura ya koma harkar fim. Haka wannan jarumin da ake kira Kamal Haasan, shi ma haka ya
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Da gurguje da zafi zafinta kuma da ɗumi-ɗuminta. Kafin mu je zuwa ga wannan, da farko za mu fara da assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da haka, da fatan mun kasance da ku cikin ƙoshin lafiya. To, ina kuke masu kallon fim ɗin Indiya, musamman masu kallon fassara na fim ɗin Indiya Hausa? Na san da yawa duk wanda suka kasance suna kallon fim ɗin Indiya Hausa, to za ku samu suna supporting ɗin Vijay Thalapathy, ma'ana wanda aka fi sani da Mai Adda, a wasu fina-finansa da dai sauran fina-finai da ya yi wato a shekarun da suka gabata gabaki ɗaya. Da yawa na san masu kallon fina-finan Indiya za ku samu suna support ɗin shi, ma'ana suna goyon bayansa, suna da cikin masoyansa. Duba da yadda yake mutum ne wanda ko da Indiya ɗin wanda Allah masa farin jini, mutum ne mai farin jini kuma mutum ne wanda ya san ya kamata. Misalin irinsa da za mu kawo muku kamar mu a nan Najeriya shine kamar irin Adam A. Zango, mutum ne wanda wato yana da farin jini ƙwarai, musamman zuwa ga matasa. To, idan ba ku manta ba, a 'yan shekarun baya kaɗan, shekara 1 zuwa 2 da suka gabata, aka ga wannan jarumi tsundum ya dawo harkar siyasa, inda abun ake ganin kaman abu ne wanda ba zai yiwu ba. Duba da yadda mutane suka san ya shahara da yin wasu fina-finai masu zafi a ɓannin siyasa da bayyana irin abubuwan da 'yan siyasa suke yi na cin amana da yaudara da zalunci ga talakawa, da kuma wasu hanyoyi da suke bi nasu na fim na warware irin waɗannan matsaltsalu da sai sauran abubuwa kai. Yana daga cikin wato irin yadda yake bayyana wa duniya irin abubuwan da 'yan siyasa suke. Akwai wasu fina-finansa ma wanda irin wannan makirci na 'yan siyasa ma ya sa bayan kashe kuɗi da ya yi da wahala da meye da meye duka da ya yi, ya so ya sake su, wanda da ƙarshe dai ba a sake su ba, sai dai asaran kuɗin saboda makirci na 'yan siyasa. Kamar yadda muka fara samun wannan bidiyon, za ku ga yadda wannan wato yake kawo rahoto yadda wasu daga cikin jarumai na Indiya suka yi ƙoƙari wajen su ga su ma sun fito takara a harkar siyasa. Kun san ɗan fim ba shi da farin jini, musamman a harkar siyasa ɗin nan. Suka yi iya ƙoƙarin su, wanda da ƙarshe suka yi ga abun ba riba dai, suka dawo suka ci gaba da fim ɗinsu, wanda shi ma kansa a karan kansa da ya ƙoƙarin cewa bari ya gwada harkar siyasan, shi ma da yawa daga cikin 'yan wasu jarumai akwai wanda sun faɗi maganganu wanda suke ganin cewa kai, ina, wannan harkan fa ba zai taɓa yiwuwa ba. Harkar siyasa sai dai ya kwatanta ta a cikin abin da yake da alaƙa da wato fim, har suke lissafo masa wasu abubuwa waɗanda a matsayin shi na ɗan fim ana ganin cewa ba zai iya wato kai ga nasara ga wannan abubuwa a zahirance ba. Suka lissafa masa wasu abubuwa kaza da kaza da kaza, daga ciki har akwai siyasa ɗin, inda suke ganin cewa ina, babu yadda za a matsayin shi na ɗan fim ya shiga harkar siyasa wai ya nasara, sai dai kawai duk abin da za su yi a cikin harkar fim kamar yadda suka saba. Inda shi kuma ya jajirce cikin ƙanƙanin lokaci, sai gashi yanzu ya zama wato shine babban minista na wannan babban yanki da ake kira Tamil Nadu, wanda yake ɗauke da jama'a sama da miliyan 100. Wanda idan kun bi mu cikin wannan bidiyo ba tare da ɓata lokaci ba, za ku ga yadda muka tattaro ku bayanai irin ƙalubalen da ya sha tun daga kan rabuwa da matansa, matsalan da ya samu da mahaifansa, makircin da abubuwa da dama da ya fuskanta cikin wannan harka na siyasa, inda daga ƙarshe yanzu ga nan duk duniya ta ɗauka ko ina. Idan kun shiga kan TikTok ne, Facebook ne, Instagram ne da sauran social media gaba ɗaya, ko ina yanzu duniya ta ɗauka cewa kawai Vijay Kumar ya yi nasara, ya zama babban minista na Tamil Nadu, kaza kaza kaza. Idan kuka duba musamman shafuka da suke da alaƙa da Indiya da maƙwabtansu, za ku ga babu wani abu yanzu da suke haskawa tamkar wannan nasara da wannan babban jarumin Indiya ya samu a fagen siyasa. To, mu ma wannan dalilin ya sa muka ce kai, ba za a bar mu baya ba, domin daga cikin masu bibiyar mu a wannan shafin akwai waɗanda suke kallon Indiya, kuma su ma masoya ne na Vijay Kumar, kuma wanda za su so su ji irin ƙalubalen da ya fuskanta a harkar shi na siyasa Har zuwa wannan mataki nashi nasara. To wannan dalilin yasa muka tattaro muku dukkanin bayanai, duk abin da kuke so ku sani akan wannan harka. To gaba ɗaya idan ku biyo mu cikin wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, za ku gani har da ƙari akan abin da kuke da shi a ranku na tambaya na cewa menene kaza a ake kaza sauransu. Duka mun tattaro mun kawo muku a cikin wannan bidiyo. Ko dai ku kasance tare da mu a cikin wannan bidiyo domin ji da gani da sauraro. Mun gode. Kada a manta da mana sharing, liking, sannan ku sa mana ra'ayinku a comment section. Yanzu mu fara zuwa mu ci gaba da kallo kafin mu dawo kuma ɓangaren sharhi da abin da aka wallafa a jaridu a rubuce, duka mu ci gaba da kawo muku a cikin wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa.
Amma idan har na tuna cewa guy nan da ke taka rawa, wato Vijay Thalapathy, yanzu haka shine CM na Tamil Nadu, abun sai ya bani mamaki. Guys, kun san irin record da guy nan ya kafa kuwa? Da farko dai Chiranjeevi, baban Ram Charan, ya shiga harkar siyasa, da siyasa bata karɓe shi ba sai ya zo ya haƙura. Na biyu kuma shine wannan jarumin da ake kira Rajinikanth, haka shi ma ya forming na partyn sa kamar Vijay Thalapathy, shi ma bai yi nasara ba, haka ya zo ya haƙura ya koma harkar fim. Haka wannan jarumin da ake kira Kamal Haasan, shi ma haka ya fita takara kuma the same state da Vijay Thalapathy ya yi takara, wato Tamil Nadu kenan, haka shi ma bai yi nasara ba ya koma harkar fim. Wannan jarumin da ake kira Pawan Kalyan, shi ma da ya tashi takara, wato inarin bai yi nasara ba, sai ya zo ya haɗa kai da yan adawansa, bayan da suka gama tenure su da suka zo suka bashi mulki. Guys, amma haka Vijay Thalapathy ya haɗa partyn sa, yanda yake young haka wannan guy a 2 years ya haɗa partyn sa, kuma ya je ja da one of the largest party, wato party da Vijay Thalapathy ya karɓa mulkin hannunsu, partyn wannan shugaban ƙasar Indiya da ake kira Modi ne fa. Guys, kusa haka ba ƙaramin abu ba ku. Kuma ƙasar Tamil Nadu, wato inarin state na Tamil Nadu, tana da mutane kimanin miliyan 70. Mu Najeriya ma kwata-kwata ba mu wuce miliyan 220 ba, amma haka Vijay Thalapathy yanzu haka yana ruling over 70 million people, wato can ne tushen su. Baran ce muku yanzu haka dai akwai 70 million people a garin Tamil Nadu, amma wannan wurin shine tushen mutanen da suke speaking na yaren Tamil. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suka burge ni shine yaron direban Vijay Thalapathy da Vijay Thalapathy ya tada shi a partyn sa kenan, shi ma wai ya ci kujeransa. Gaskiya abin nan ya burge ni sosai ba kaɗan ba. Kuma ga wanda suka gaji da sa hulan da ke haɗa gumi, kun ga hulan kaina da wannan shine hulan ku. Kuma magana zan tura muku different colors, sai ku zaɓa wanda kuke so. Wato finally kotu ta raba wurin Vijay Thalapathy da matarsa, wato Sangita kenan. Har ba manta ba, matar Vijay Thalapathy, wato Sangita, ta kai kararsa kotu bisa zarginsa da laifin cin amana da wannan tsohuwar budurwarsa da ake kira Trisha Krishna. Yanzu dai kotu ta raba auren Vijay Thalapathy da matarsa, inda ta sa Vijay Thalapathy ya biya ta kuɗin rabuwa, wato karo 250. Har aka kimanta wannan kuɗin da Vijay Thalapathy ya biya da kuɗin mu na Najeriya, muna maganar naira biliyan 40. Masana, da har na kuskure ku gyara ni. Wato babu abin da ya ba mutane mamaki a wannan lamarin kamar lokacin da Vijay Thalapathy ya biya wannan kuɗin, a ranar suka fita da wannan tsohuwar budurwarsa da ake kira Trisha Krishna, wanda ake zargin cewa ya ci amanar matarsa da ita kenan. Guys, confidence na wannan guy ya ba mutane tsoro. Wato sun tafi daura wurin wani abokinsa ne, ana ta ɗaukan su fotuna, ana ta yada a social media. Guys, guy na yana so ya nuna duniya cewa fa wannan abin da matarsa ta mar ba za ta hana shi, ba zai hana shi zama governor, wato na state na Tamil Nadu. Yana so ya nuna duniya cewa wannan ɓatancin da aka mar ba komai bane. Guys, wannan guy na confidence na shi ba daga nan ba, shi yana ji kamar inarin ya zama governor already na state na Tamil Nadu. Idan har kun cika ku fans ne na jarumi Vijay Thalapathy, ta kun kalla fina-finai guda 10 da zan lissafa nan, ko ba ku kalla duka ba, na san kun kalla rabi. Na farko shine wannan fim ɗin da ake kira Thuppakki. Wannan fim ɗin nan sabagen kyansa ma sai da Akshay Kumar ma ya je irinsa, amma nashi ya samar suna Holiday. Fim ɗin da ake kira Thuppakki one of the best film ne na jarumi Vijay Thalapathy. Na biyu kuma shine wannan fim ɗin da ake kira Ghilli. Wannan fim ɗin nan, guys, idan baka kalla ba, gaskiya kana missing sosai ba kaɗan ba. Na uku kuma shine wannan fim ɗin da ake kira Kaththi. Guys, ban san sunan fim ɗin nan da fassarar Hausa ba, amma fim ɗin nan, guys, ya yi making sense ne sosai ba kaɗan ba. Na huɗu kuma shine wannan fim ɗin da ake kira Mersal. Wannan fim Vijay Thalapathy ya yi fim a nan. Wato inarin in har kana ganin fim ɗin nan, kai ka san cewa kawai inarin daga farko ma ka san wannan fim ɗin nan killer ne kawai. Na biyar kuma shine wannan fim ɗin da ake kira Leo, Leo Das. Guys, ba magana, na san yawancin mutane sun kalla fim ɗin nan. Na shida kuma shine, of course, Master, Master na Vijay Thalapathy, best ne wannan fim ɗin nan. Na bakwai kuma shine wannan fim ɗin da ake kira The Goats. Guys, da na kalla wannan fim ɗin a Netflix sai da na riƙe kaina. Wannan fim ɗin ya making sense ne sosai ba kaɗan ba. Na takwas kuma shine wannan fim ɗin da ake kira Pokiri. Wannan fim ɗin nan har yau na ga kaman ba fassara fim ɗin nan ba, amma wannan fim ɗin yana ɗaya daga cikin manya-manyan fina-finan jarumi Vijay Thalapathy. Wannan fim ɗin ya making sense ba ƙarya. Na tara kuma shine wannan fim ɗin da ake kira Theri, wato wanda yake da wata yarinya yana kiranta baby, ko ita ne take kiransa baby. Guys, fim ɗin ya making sense ne sosai ba kaɗan ba. Na 10 kuma shine wannan fim ɗin da ake kira Jana Nayagan. Guys, na kalla fim ɗin nan jiya.
Ba magana kawai, bari bata muku ba, ku je ku kalla wannan fim da ake kira Jana Nayagan. Kuma jama'a, ga wanda ba su san cewa ana garabasan data, maza maza ku je ku sauke wannan manhajar da ake kira Dan Shuwa Sub a Play Store. Guys, za ku samu data a sauƙi, nake gaya muku.
Babban minista a yankin Sanata.
Allah ya bar ni da ku mutane na.
A kafin mu wuce nan gurin, ya kamata mu ɗan ce wani abu kuma. Nan kuma za mu haɗa ku da wato jarumin Kannywood, wato fitaccen jarumin Kannywood a Najeriya, wato wanda aka fi sani da Adam A. Zango, inda zai wani tsokaci akan yadda mutane ganin cewa wato wannan shahararren jarumi ɗan gwagwarmaya Vijay Kumar ya fito harkar siyasa a Indiya a yankin su na Tamil Nadu kuma ya yi nasara. Duba da yadda yake da farin jini, mutum ne na jama'a, ana ƙaunar shi a ƙasar, hatta a masana'antar tasu ta fim ko in ce ta fina-finai ta ƙasar Indiya. To shine su ma mutane a nan, wato namu ƙasar ta Najeriya, su ma suke ƙoƙarin danganta irin yadda shi ma wancan jarumi ya fito ya jajirce kuma ya ƙoƙari har ya kai ma nasara, cewa wai shi ma Adam A. Zango ya fito ya wannan participating, za su siya masa tikiti, za su yi masa kaza, za su yi kaza, za su yi kaza da sauransu. Shi ne ya zo yana wasu magana ce a ya ce ina kallon ku mutane na, watan masoya na, ya ce ina muku godiya, ya ce amma wannan dai keken ɓera ne ake sa a ɗora shi a kai. A to ni dai ban ga laifin shi ba, amma dai za mu bar ku da shi domin ku ji abin da ya faɗa da bakinsa, sai ku yi wato yanke hukunci a kai. To amma dai a nan ni ma ban ga laifinsa ba, domin idan mutane suka tura shi za su bar shi a cikin da ƙarshe, saboda siyasa a Najeriya ba fa siyasa a Indiya ba ne. Kuma duk rashin adalci ake zargin cewa a Indiya ana iya samun ɓangaren siyasa, gaskiya ba kamar Najeriya ba ne, saboda abin da ake a Najeriya kare ma ba zai ci ba. Yauwa, siyasar Najeriya murɗa-murɗa ne, fin ƙarfi ne, ƙwace ne, dabanci ne, watan komai da komai ne na zalunci kawai. Kawai in dai kana da mulki a hannunka a Najeriya, to kawai sai abin da ka ga dama kawai za ka yi. Duba da yadda har yanzu jami'an tsaron mafi yawancinsu wawaye ne, na faɗa mafi yawancinsu wawaye ne, saboda da su ake haɗa kai wajen hukunta mutane akan zalunci a ba bisa ƙa'ida ba, a take doka da su, a yi komi da su, waɗanda inda za su ƙi biye wa zalunci to dama mafi ƙarfi ai yana hannunsu. Sannan mutane na biyu wanda suke bayan jami'an tsaro wajen aikata son zuciya da biye wa 'yan siyasa wajen zaluntar mutane da yaudarar su ne alƙalai. Waɗannan mutane biyu sun zama karnuka da yara na 'yan siyasa. Mafi yawanci yanzu shugabanni wanda suke kan mulki suke juya su yadda suka so. Shi yasa da ka fito kai magana matsayinka na talaka ko ɗan talaka ko kuma wanda baka da mulki a hannunka, to shi mai mulki zai amfani da ƙarfin mulkinsa ya amfani da waɗannan mutane guda biyu. In an je kotu kana tunanin a maka adalci, ba za ka samu adalci ba saboda suna ma masu mulki aiki ne. In an zo ɓangaren jami'an tsaro, nan ma su ke da ƙasan suna ma masu mulki aiki ne. Ban ce duka ba, ban ce duka ba, ban ce duka ba, a'a, akwai wasu 'yan kaɗan a cikinsu wanda suna kamantawa, wanda suna yin abubuwan nasu watan a sirrance, suna iya ƙoƙarin iyawansu. Amma mafi galibi, mafi yawanci waɗannan mutanen wanda suke yin abun wato a sirrance ko suke iya iyawansu, za ka samu ba su da ƙarfin da za su iya canza ƙasar har izuwa yanzu dai galibi. To Allah da ya kyauta. Da haka bari mu bar ku da jarumi Adam Zango ku ji abin da yake faɗa, sannan kuma mu ci gaba da ɗorawa wato rahoton da muka kawo muku akan abin da yake faruwa a halin yanzu a Indiya na maganar nasarar wannan babban jarumi wato Vijay Kumar, irin ƙalubale da ya fuskanta da sauransu. Domin abin da kuka kalla a baya ba ku kalli komai ba, yanzu ne za ma ku fara zama ku gyara sosai da kyau da kyau domin ku kalli abin da yake faruwa. Muna muku fatan alkhairi. Kada a manta da yi mana sharing, a mana liking domin saƙon ya kai duk inda muke so kai. Mun gode, mu je.
Allah ya bar ni da ku mutane na. Ina gefe ina kwance na rufe ido ɗaya na kulle ɗaya. Ina ganin ku kuna za a siya min ticket, za a yi min campaign, za a yi kaza. Keken eh? Ah, wallahi ba za ku kai ni ku baro ba. Ba ni da ra'ayin siyasa. Wallahi ina godiya da wannan ƙauna da kuke nuna min, amma dai ba layi na ba ne. A cikin mu dai akwai mutanen da suke layin Fatan wata ran su fito takara, to ne musu fatan alkhairi, su ya kamata a fito da su su yi, amma ni a uban ni dai a hannun Kashim ɗin kawai. Eh, ni ina hannun Kashim, Kashim kawai nake yi. Kuma wannan siyasar ni ba jam'iyya zan ba, mutum kawai zan yi wanda ya kyautata min ko nake ganin mutane ya amfana da shi, zan iya ba shi gudunmawa daidai gwargwadon iyawata insha Allah. Kuma haka kar ka je ka karɓo yan canji ka cinye shi kafin shekara ta ƙare, kuma shekara 4 za a yi ana cin ubanka. To mu yi wa kanmu faɗa. Eh, mu yi wa kanmu faɗa, mu san inda ya kamata mu je, mu san kuma wanda ya kamata mu bi. Ba sai an baka shawara ba, ka riga ka san halin da kake ciki, baka gama fita ba. To idan ka sake ka san inda zaka koma. Za ka nemi muku fatan alkhairi mutane na. Allah ya bar soyayya. Keken za ku dora na a keken.
Jama'a, yana da tambaya. Wai daga cikin 'yan wasan Hausa da muke da su, irin su Adam A. Zango, Ali Nuhu, Sani Danja da sauransu, ɓangaren mawaka su Sarkin Waƙa, su Ali Jita da su Rarara da sauransu, shin wane ne zai iya buga ƙirji ya fito takara saboda irin taimakon da yake wa talakawa da irin gina al'umma da yake yi, kamar yadda Vijay Thalapathy ya kayar da ɗan majalisa, babban minista MK Stalin, wanda ya shekara 30 yana kan kujera, kowa ya kasa kayar da shi tun 1996 har zuwa 2026? Cikin waɗannan mutane da lissafo, akwai wanda zai iya tunkara wata kujera ta wani ɗan majalisa ko wani sanata ko wani gwamna ya jefa mana da shi saboda in yadda da nagarta da yake da shi na taimakawa al'umma da talakawa suka yadda zai iya in ya samu mulki? Matan Indiya ma suna tafka irin waɗannan kuskura. Mijinki yana da rufin asirin da zai iya riƙe ki, ya riƙe mata uku bayan ke, kuma har ya riƙe wasu ma, amma ki dage ki ce wallahi ke in ya ƙara miki kishiya sai dai ya zaɓa ko ita ko ke. Kuma ƙarshe ya zaɓi kishiyar, wallahi idan na miki sai ki gudu ko ki tada hankalinki ai ta bala'i, ƙarshe ki rame, ki susuce, ki tambaɗe, ki ba ma ya take. Abin da ya faru kenan da Vijay Thalapathy, sabon babban minista na birnin Tamil Nadu a ƙasar India, babban jarumin da muke sani da Mai Adda. Wai a cikin irin tuggun da aka shirya masa, sai aka samu matar, aka ce mata ai Vijay ɗin nan fa yana da wata alaƙa boyayya, wato suna cin amanar ita matar tare da jarumar mai suna Trisha Krishna. Da haka matar ta tare hankalinta ta dinga ihu, a cikin amana da kake, ta kashi kara kotu, ni gwara maka suke nan huta. Ya rubuta saki ya bata. Aka tashi mahaukatan kuɗaɗe cewa ya bata domin ta dinga ciyar da iyalinta. Ya ɗauki miliyoyin kuɗin nan ya bata, ya shiga da masa fatan rashin nasara. Sai ga wuf, yau ya zama babban minista. Ita kuma Trisha Krishna ta fito fili ta ce in dai har zai aure ta, tunda ita aka da aka zalunce shi ya rasa matarsa, ta aminta za ta aure abinta. La ilaha illallah. To dama ba ita Trisha Krishna ta zo tana goyon bayan su ne a matsayin sa siyasa domin ya kai ga nasara, don ta san cewa zuciyarsa mai kyau ce, tana ƙoƙarin ya samu nasara domin ya taimaki al'ummar India. Sai kuma gashi ta samu dami a kala, ya zama babban minista, kuma yanzu har ma ya amince zai aure ta. Tsohuwar matar Vijay, how market? To wallahi irin wannan kasaba ce ke damun wasu matan Hausawa da dama. In za ku yi hankali, ku yi hankali, kar ki bari.
A wannan kenan. Idan muka shiga sashin sharhi abin da aka wallafa a shafuka na intanet, bari mu koma ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya masu ƙoƙari wajen kawo ingantattun labarai na ciki da wajen Najeriya, wato Sultan, inda ya wallafa shi a shafinsa yake cewa yes, an rantsar da Vijay a matsayin CM na Tamil Nadu, ma'ana babban minista na Tamil Nadu. Ya ce da ɗumi-ɗuminta, an rantsar da tauraron fina-finan Indiya, wato fina-finan Indiyan nan da ya jagoranci jam'iyyarsa wajen lashe zaɓen majalisar dokokin jihar Tamil Nadu a kudancin Indiya a matsayin babban minista wato na wannan jihar. Ya ce jagoran jam'iyyar TVK ya sha rantsuwar, wato ya sha rantsuwar kama aiki a gaban dubban magoya bayansa a Chennai, babban birnin jihar na Tamil Nadu ɗin. Ya ce Mr. Vijay Zai jagoranci gwamnati, wato gwamnatin haɗaka wanda jam'iyyarsa ta lashe kujeru guda 108, inda kamar yadda za mu kawo muku BBC kuma ta ce guda 118 ne a majalisar dokokin jihar. To wannan kenan. Idan muka koma rahoton da BBC ta wallafa a shafinsu, wato shafinsu na intanet na Facebook mai suna BBC Hausa, suka ce C. Joseph Vijay, jagoran jam'iyyar TVK, ya sha rantsuwar kama aiki a gaban dubban magoya bayansa a Chennai, babban birnin jihar ta Tamil Nadu. Inda suka wallafa hotonsa suka ce tauraron fina-finan Indiya ya zama babban ministan Tamil Nadu. Ga ƙarin bayan da suka rubuta a cikin shafin nasu, suka ce an rantsar da tauraron fina-finan Indiya, wato fina-finan Indiyan nan da ya jagoranci jam'iyyarsa wajen lashe zaɓen majalisar dokokin jihar Tamil Nadu a kudancin Indiya a matsayin babban ministan jihar. C. Joseph Vijay, jagora a jam'iyyar TVK, ya sha rantsuwar kama aiki a babban, wata a gaban dubban magoya bayansa a Chennai, babban birnin jihar ta Tamil Nadu kenan. Mr. Vijay zai jagoranci gwamnatin haɗaka wanda jam'iyyarsa ta lashe kujeru 108, sorry, da na ce muku 118 ko 108 su ma gashi a matsayin dokokin jihar. Jam'iyyarsa ta TVK ta ƙulla, watan ta ƙulla ƙawance da wasu jam'iyyun guda uku domin samun rinjayen kujeru guda 118 da take buƙata domin kafa gwamnati. To wannan shine abin da BBC ta wallafa. A za mu taƙaitu da wannan shafi mai suna Aminiya, amintacciya, saboda bidiyon kada ya tsayi sosai, inda suka ce da ɗumi-ɗumi. Da ƙarshe dai an rantsar da jarumi Vijay bayan samun cikakken goyon bayan 'yan majalisa. An rantsar da shahararren jarumin fina-finan Indiya Vijay a matsayin sabon shugaban gwamnatin Tamil Nadu bayan jam'iyyarsa ta samu cikakken rinjaye da goyon bayan wasu jam'iyyu domin kafa gwamnati. Rahotanni sun bayyana cewa jam'iyyar waton TVK, jam'iyyarsa kenan, ta samu ƙarin goyon baya daga wasu 'yan majalisa, abin da ya ba ta damar kai adadin kujerun da ake buƙata domin kafa gwamnati a hukumance. Bayan rantsuwar Vijay ya isa ofishinsa domin fara gudanar da ayyukan gwamnati, yayin da dubban magoya bayansa suka fara murna da bikin wannan gagarumar nasara. Daga ƙarshe amintacciya suka ce wane fata za ku yi masa? To da haka ku sa mana a comment section wane fata za ku yi ma Vijay na samun wannan gagarumar nasara. Da ƙarshe muna muku fatan alkhairi, kada a manta da yi mana sharing, a mana liking, sannan ku sa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode, mu je zuwa.